Gaskiyar lamari kan dakatar da kama tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A labaran namu dai za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zama sabon shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. A biyo mu don jin cikakkun labaran daga tashar ARA Digital. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zama sabon shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. An sanar da shi ne a yayin taron ƙungiyar na 63 wanda aka yi a Gini Bissau a yau Lahadi. Tinubu ya karɓi jagorancin ƙungiyar ne daga hannun shugaban na Gini Bissau, wato Umar Embalo. Wannan ne karo na farko da shugaban ya halarci taron na ECOWAS tun bayan rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023 da muke ciki. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta hana gwamnatin jihar Kano da jami'anta da 'yan sanda da 'yan sandan farin kaya da dai sauransu daga kama tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje da duk wasu wato makusantansa. Alƙalin kotun mai shari'a AM Liman a cikin takardar umarnin mai ɗauke da kwanan wata 6 ga watan Yuli shekara ta 2023 ya amsa masu shigar da ƙorafin buƙatar su. Umarnin ya ce waɗanda ake ƙara, ko su da kansu ko kuma ta hanyar jami'ansu, jami'an tsaronsu masu zaman kansu ko wani mutum ko guggun mutane, kar su musgunawa, tsoratarwa, gayyata, barazanar kamawa, wato barazanar kamawa ko tsare wanda ya shigar da ƙorafi ko 'ya'ya ko wani daga cikin danginsa ko duk wanda aka naɗa wanda ya yi aiki a ƙarƙashin kulawar mai ƙorafi ko kuma ya karɓe wato kadarorin mai ƙorafi da ƙarfi ko 'ya'yansa ko wani daga cikin danginsa ko duk wanda aka naɗa wanda ya yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin mai ƙorafi har sai an yanke hukunci akan neman hanawar, cewa umarnin wucin gadi zai yi aiki har zuwa lokacin da za a saurari ƙorafin da aka shigar akan tauye 'yancin ɗan adam zuwa ranar 14 ga watan Yulin shekara ta 2023. Waɗanda aka bai umarnin za a ba su kundin umarnin sa'o'i 36 daga yau, in ji alƙalin. Kar dai a manta a subscribing channel ɗinmu mai suna ARA Digital domin jin sababbin labarai da ɗumi su kuma na gaskiya wanda babu gauraye a cikinsu.